العليم من الشيطان الرجيم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء، ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر، وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، وللرجال عليهن درجة، والله عزيز حكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan haka, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina karewa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo mu wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, 28 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1447 bayan hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan biyar shekara ta 2026 miladiya. Don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka na cikin kan na Jandarmeri a unguwar Yantala, babban birnin Yamai, Jamhuriyar Nijar. A kuma wannan shine darasinmu na wato 65 ko?
Na'am.
65. A kuma cikin Suratul Baqara wannan zai zamto shine darasi na 63. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya mana jagoranci, kuma watakila wannan karatu shine zai zamto mana darasi na ƙarshe, sai kuma bayan sallah idan Allah ya kai mu a zuwa ɗora insha Allah. Alaramma ya yi ƙoƙari a wancan sati ya karanto mana ayoyi, wato mun yi kuma tafsirinsu, muna cikin bayanai akan ahkam ɗin ayoyin, sai lokaci ya yi ba mu ƙarasa ba.
Na'am.
To yau ma zai yi haƙuri ya ƙara ɗan matsawa kaɗan, ya fara mana wato tun daga kan aya ta 228 har zuwa aya ta 231, wato don mu game mu ji karatun, sannan sai mu ci gaba da bayani. Za mu yi ƙoƙarin mu gaggauta ƙarin bayani, sannan kuma mu zo mu ƙara ko da aya guda ce mu rufe. Idan Allah ya kai mu bayan sallah kuma sai mu zo mu ci gaba. Allah ramma, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wal mutallaqatu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء، ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر، وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، وللرجال عليهن درجة، والله عزيز حكيم. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا، فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف، ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا، ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه، ولا تتخذوا آيات الله هزوا، واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به، واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
بارك الله فيك واجعل في ميزان حسناتك.
آمين. اللهم آمين.
بارك الله. Na'am, kamar yadda Alaramma ya karanto waɗannan ayoyi ga suna a jere kusan aya wato huɗu zuwa biyar, aya huɗu kai gabaki ɗansu kowace tana da tsayi. Wa'annan su ne muke ta tattauna ahkam da yake da alaƙa da su. Kusan sati 2 ko muna ta cikin wa'annan ayoyi, ko kuma sati 3 kenan har wannan sati. To, kamar yadda muka fara bayanai, wayannan ayoyi duka mun yi fassarar su, mun kuma yi bayanai akan waɗansu daga ciki. Kenan za mu ci gaba idan Allah ya ba mu ikon kammalawa, sai mu zo mu ƙara koda aya guda ɗaya wacce ita mustaƙilla ce, daban take, kuma kan gaba ne wanda za mu zo bayan sallah sai mu ci gaba. Idan ba a manta ba, muna nan akan hukunci na uku za mu tashi. Al-hukmu thalis, Ma ma'ana qawluhu ta'ala wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna? Mala ya ce me Allah yake nufi da faɗin sa da ya ce baya halatta, wala yahillu lahunna, baya halatta ga su mata waɗanda aka saki. Kun gane ko, masu ƙoƙarin yin idda, an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, su ɓoye abin da Allah ya halitta a cikin mahaifarsu. Ayar ne Allah yake nufi da wannan? To akwai maganganun malamai guda uku a ƙarƙashin wannan ayar. In ba ku mance ba, duka dai wannan na yi muku bayanansu a dunkule, yanzu kuma muna yin su ne a karance a cikin littafi da kuma hujjojin da kowane malami ya dogara da shi.
Na'am.
Malam ya ce ikhtalafa al-mufassiruna fi muradi min hadhihi al-aya ala aqwali. Malaman tafsiri sun yi saɓani cikin me Allah yake nufi dangane da wannan aya. Amma saɓanin duka ba wai saɓani ba ne ba na me ake cewa tadad, ikhtilaf tanawwu. Kun gane ko, ba saɓani ne wanda yake cin karo da juna ya bugi juna ba. A ikhtilafi ne wanda yake kowanne yana da dalilinsa kuma yana da hujja kuma baya saba ma juna, sai dai a ce tanawu'i ne, kuma duka za a iya ɗaukan wannan ma'anar a yi aiki da ita ba tare da an ci karo da juna ba. Qala ba'dhum, wasu daga cikin malaman tafsir suka ce al-muradu bima khalaqa Allahu fi arhamihinna, abin da Allah yake nufi da kada su ɓoye abin da ke cikin mahaifarsu, abin da ake nufi da abin da ke cikin mahaifarsu, ya ce abin da wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce alhamlu shine ciki, wa huwa qawlu Umar bin Khattab kenan ko, sannan wa Ibn Abbas cikin sahabbai kenan. Wannan shine fassara Sayyidina Umar, shine abin da Allah ya ce kada su ɓoye abin da ke cikin mahaifarsu, sai Sayyidina Umar ya ce ciki Allah yake nufi. Haka nan Abdullahi dan Abbas, wanda manzo Allah ya ce habr hadhihi al-umma, kuma manzo Allah ya masa addu'a ya ce Allah ya sanar da shi fassara alqur'ani, shi ma ya ce ciki ake nufi. Sannan Mujahid, ɗaya daga cikin magabata masana tafsirin alqur'ani, shi ma ya ce ciki ake nufi. To daman babu matsala, cikin ake nufi. Abin da yasa Allah ya ce mata kuma kada su ɓoye, saboda me? Kada wata ta yi gaggawa, ta san Allah ya sa akwai ciki a cikinta, amma ta yi gaggawa wajen ƙarewar idda ta ce ai ta gama, dan ta je ta yi wani aure. Idan ta je ta yi wani aure da cikin wani gida, kaga ta cakuɗa al'amura, ko ba haka ba ne ba? Ta yi laifi. To sai Allah ya ce kada su yi haka. To Sayyidina Umar ya ce abin da ke cikin mahaifarsu shine ciki. Ibn Abbas ya ce haka, haka Mujahid. Wa qala ba'dhum, wasu kuma daga cikin magabata suka ce almuradu bihi alhaidu, abin da ake nufi da fi arhamihinna haila ake nufi. Kenan kada bata gama jini, bata yi jini uku ba, kun gane ko, sai ta ce ta yi, ko kuma ta yi ɗaya, ta yi na biyu, ko tana cikin yin na biyun sai ta sha wata ƙwaya da za ta hana na ukun zuwa. Kun gane ko? Saboda ta samu tana neman ta yi aure ko ta hana wancan wanda zai ce ya komar da ita. Kawai yana zuwa sai ta ce ai jini ya ƙare, ko kuma ta yi na biyun, wato ta yi na ɗaya sai ta yi sauri ta sha magani, na biyu da na uku su ƙi zuwa, don ta ce kawai ita aure za ta yi a jini ɗaya. Duka dai wannan. To wanda daga cikin malamai magabata da suka ce jini ake nufi, jinin haila ake nufi, ƙaulu Ikrama, akwai babban malami Ikrama da Ibrahim an-Nakha'i da Imam Zuhri, wayannan su suka tafi akan haila ake nufi. Wa qala al-akharun, amma wasu daga cikin malamai magabata suka ce al-muradu bihi al-haml wal haid, ana nufin duka biyu. Gane al-haidu, al-haml wal haidu ma'an, ana nufin kada su ɓoye abin da ke cikin mahaifarsu na jini ko kuma na ciki, duka kar su ɓoye. Wa hadha al-qawl ko wa hadha qawlu Ibn Umar, wannan shi maganar Abdullahi dan Umar ne. Kaga ya saba wa mahaifinsa wajen ɗaukan abu guda, shi ya ɗauki na mahaifin ya ƙara duka, ya ce cikin ake nufi da kuma jini haila. Waqtarahu Ibn al-Arabi, babban malami Ibn al-Arabi al-Maliki, Ya zaɓi wannan zaɓin, kuma shi ya kamata duka a ɗauka. Domin yadda aka ce kar ta ɓoye abin da ke cikin mahaifa ita mace, kaga duk wanda ta ɓoye cikin biyun nan akwai matsala. In ta ɓoye jini al'ada ta akwai matsala, in ta ɓoye ciki akwai matsala. Kenan a ɗauki duka biyun yake nufi ya fi kenan da cikin da jinin, kada ta ɓoye abin da yake wato cikin mahaifarta a lokacin da take al'ada, wannan shi ya fi. Kuma wannan kamar yadda al-Imam Ibn al-Arabi yake cewa wa thalithu huwa sahihu, wato qaulus salis kenan, magana ta uku wacce aka ce ciki da haila duka Allah yake nufi, shine ya ce li'anna Allah ta'ala ja'alaha umniyatan, wato domin Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mace ta zamto ita ake aminta da ita ala rahmiha, a bisa abin da ke cikin mahaifarta. Fa qawluha, domin faɗinta, maganar da za ta gayi akan mahaifarta, fihi qabulun ko fihi maqbulun, shine abin da za a karɓa. Ita abin da za ta gayi shi za a karɓa, ba abin da wani zai faɗa ba wanda ba ita ba. Izla sabila ila ilmihi illa bi ikhbariha ko bi khabriha. Kun gane ko? Ta yadda ba za a san abin da ke tattare da ita ba na harkar mahaifarta, dole sai ita ta ba da labari. Yaya jini nawa kika yi, ɗaya ko biyu ko uku? Ita ce za ta ce a'a ban yi jini ba saboda me, ciki ne da ni. Duk ita ce za ta iya ba da wannan labarin. Shi yasa Allah ya ce to ta ji tsoron Allah kar ta koyi. Wala khilafu bainal a'imma, sannan babu kuma saɓani tsakanin wato malamai jagorori cewa ita maganar mace a wannan ɓangaren ita za a ɗauka, ba ita za a rinjayar, ba maganar da waninta zai faɗa ba. Sannan kuma babu saɓani cikin maganganun malamai cewa mahaifa guri ne wanda ake samun, ake ajiye wato na ta nan ne jinin al'ada yake taskaruwa yake fita, sannan kuma ta nan ne ake samun ciki ya zauna, sannan kuma idan an samu ta nan ne ake samun bara'a ta mahaifa, sannan kuma ta nan ne ake samun tsarkaka ta mace. Shi yasa ba za a ƙaryata ta ba idan ta faɗa. Sai malam wato Aliyu Sabuni yake cewa dangane da wannan, ya ce aqulu, ina cewa inna ma harama Allahu kitmana ma fi arhamihinna, kadai dai Allah ya haramta wa mata ɓoye abin da ke cikin cikin su ko cikin mahaifarsu, li'annahu yata'allaqu bidhalika haqqur ruj'a, domin yana da alaƙa da haƙƙi na komar da mace ɗakinta, lirrajuli, ga mijinta na farko. Idan ta ɓoye masa bai da damar ya komar da ita. Yanzu idan ta riga ta ce mai ta gama, kuma lokaci ba ta gama ba, to ba zai iya maida ta ba. To shi yasa Allah ya ce ta ji tsoron Allah ta faɗi gaskiya. Idan wato idan ta ce ta gama ko kuma bata gama ba bayan tana da ciki, wato ta ɓoye ta ce ta gama, to kaga ta cutar da shi, ta ɗauki ta je ta cakuɗa al'ansab, wato family, ta je ta haɗa wato wani jini zuwa wani jini wanda haramun ne. Wa rubbama hurimatu rajulu fi min haqqihi fi ruj'ati, fadhalika harrama Allahu kitmana fima fi arhamihinna. Saboda abin da yake na haƙƙi na namiji, shi yasa aka haramta wa mace ta ɓoye abin da ke cikin mahaifarta. Wannan shine dai a taƙaice abin da yasa ba a son su ɓoye, kuma idan wato suka ɓoye ga matsalar da za ta haifar, ba matsala guda ba, bayan matsalar haramta wa miji kome, kuma akwai matsalar cakuɗa in ciki ne an cakuɗa mai al'ansab, wato nasaba, an cakuɗa nasaba, wani gidan ta shiga wani gidan, kuma wannan haramun ne a cikin musulunci. Allah ya mana tsari. Alhukumin rabi, shi ba sai mun tsaya a kansa ba saboda mun yi bayani a kansa matuƙa. Sai mu je alhukumul khamis, wato hukunci na biyar. Ma huwa hukmu talaqur rajul, menene hukuncin sakin da ake cewa na kome, a talaqur rajul, sakin da ana iya komar da mace, to menene hukuncin shi? Malashi a talaqur raj'i yubihu lirrajuli haqqur ruja bidun al-aqd jadid. Yace saki wanda ake ce mai na kome, wanda ana iya a koma mace ta koma Wato ga mutum ba tare da ya ba an ba da wani sadaki ba ko an ƙulla wani aure, ba tare da an ƙulla wani sabon aure ba, ya ce ko ma wa bidunil mahar, kuma ba tare da an ba da wani sadaki jadidun sabo ba, wa biduni ridar zauja, sannan ba tare da yardan mata ba, duka babu wannan sharaɗin. Kun gane, mutum ya saki matarsa kafin ta gama idda, ba dole ba ne wato ya ce mata ya nemi shawara ta zai dawo da ita, sannan babu sabon ɗaurin aure, sannan babu sabon sadaki. Kun gane ko? Ma damatul mar'a fil idda, matuƙar dai matar tana cikin idda, duka wannan ba a sa shi, babu neman shawarar waliyai, ce a ina son in dawo da ita, kun yarda? Ba kawai ka dawo da ita. Suka ce eh da baki ma, amma baka faɗa da baki ba ma, a aikace suka ce za mu zo mu karanta mas'ala. In mutum ya jawo matarsa ya ce taho mu tafi, ko ya riƙo hannunta suka tafi, daman yawancin idda a gida ake yi, ko in tana zaune kuma ya ci gaba da mu'amala da ita, kawai abin da zai kafa shaida ya ce to da ya saki matarsa, zai ce amma yanzu ya dawo da ita, don a samu shaida cewa an yi saki kuma an koma, don kawai wata rana a mance da wannan saki. Wannan shine yasa ake so a ba da jawabi. Amma fa'idan qadatil idda, idan idda ta ƙare, walam yarji'ha banat minhu, idan bai dawo da ita ba to ta nesanta daga gare shi, yanzu dole in yana so sai dai a ɗaura aure. Kun gane ko? Wa qad asbata ash-shari' lahu haqqu ar-ruj'a bi qawlihi ta'ala wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islah. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar wa da miji haƙƙi na ya komo da matarsa in ya so kafin ta gama idda ya ce ya dawo da ita. Wannan haƙƙi ne nasa in dai bata gama idda ba ya ce ya dawo da ita. Wa idza kanat ar-ruja haqqan lirrajul, to idan ya kasance komo da mace haƙƙi ne na namiji, fala yashtaratu rida zawja, to ba a shar'anta a ce sai mata fa ta yadda, kawai shi mijin da ya ce ya dawo da ita shikenan. Kun gane ko? Wala ilmuha, kun gane, kuma ba a buƙatar ta san a cewa an dawo da ita, kawai in ya dawo da ita ya dawo da ita. Kawai abin da dai ake so kenan ilmuha a nan ya ce to gashi ina so in dawo da ke, me kike gani? Shine ilmuha. Kun gane ko? Wala tahtaju ila waliyin, kuma ba a buƙata a ce sai waliyi ya yarda. Kun gane ko? A ce sai waliyi, to yanzu kana so ka dawo da matarka tana idda ka ce sai waliyi, ai har yanzu matar shi ce, sai idda ta ƙare ta zamto ta nesanta daga gare shi, sai ta zamto ta mai rabu. Amma har yanzu in idda ba ta ƙare ba matar shi ce. Kama la yashtaratu istishhad alaiha, kamar kuma ba a cewa dole sai an kafa shaidu kafin a dawo da ita. A'a, za dai a ba da labari a sa shaidu bayan ko da an dawo da ita a ce to an rabu da ita kuma an komo da ita. Wannan shaidu ba wai wajibi ba ne da kaji an ce a sa shaida, dan shi shaida ya zamto zai ba da labari lokacin da aka samu matsala aka ƙara yin wani sakin, ce ai saki ni ban sake, ya ce shi bai sake ta ba, sai ta ce ita ai ya sake ta. To in akwai wannan shaida ce sai ya tuna masa, ya ce a ka mance haka ce ka dawo da ita, sai ya ce to wannan kuma lokacin na tambaye ka ai ka ce saki ɗaya ne ko biyu, to yanzu ga wani ya ƙaru sai dai ya zama biyu ko uku. Kaga a nan shikenan sai ya zama maslaha. Shi yasa malam ya ce wa in kana zalika mustahabban, ko da ya kasance shi shaida sa shaidar mustahabi ne, an so a sa shi, khashyatan, ya ce saboda tsoron inkaru zauja, musu na mata da ce ai babu shaida, kun gane ko, da sauransu, fima ba'da annahu raja'a, cikin abin da zai faru bayan ya dawo da ita. Kun gane ko? Wannan dai duka ana kawowa ne don mutane su gane. Sannan malam ya ce wata sihhul ruja'ata, ga magana da nake ta gaya muku ga ta a rubuce. Malam ya ce wata sihhu ruja'a, tana ingantuwa dawo da mace bil qawli, ta hanyar magana ka ce na dawo da ki. Mislu qawlihi raja'tu zawjati, kamar ya ce na dawo da matata, ila ismati nikahi, a bisa jagoranci na aure na, yanzu ta dawo, na dawo da ita, tana na ni ne nake riƙe da jagorancin aure na. Kun gane ko? Tana igiyar aure na ke.
Wannan kenan bil qawli kenan ko wa bil fi'li. Haka nan mutum yana iya dawo da matarsa da aikace ba da magance ba. Mislu taqbil, kamar ya sumbaci matar tasa. Kun gane ko? Tare da kaga an yi sumbata ai me ya dawo da matarsa. Wal mubashara bishahawati, ko kuma ya rungume ta ta hanyar sha'awa. Ba haɗuwa za ta yi ba, kawai ya je rungume ta, kenan ya dawo. Wal jima', da kuma yin jima'i, ya neme ta ya yi jima'i, wannan ma yana nuna dawowa inda Abi Hanifa, a gurin Abu Hanifa wa Malik da Imam Malik, duka sun tafi akan cewa ana iya yin haka a dawo da mata da aikace. Wa qala Shafi, amma Imam Shafi ya saba musu, ya ce la ruja'ata illa bil qawli sarih, ba a dawo da mace sai da magana, ce na dawo da shi a gurin Imam Shafi. Ya saba Imam Malik da Abu Hanifa. Kun gane ko? Yace wala tasihhu bil waqi, haka nan kuma ba ta ingantuwa dawo da mace ta hanyar takinta. Kun gane ko? Wa dawa'i, ko kuma abin da duk zai jawo hankali ya kai a yi saduwa, duka ya ce shi ba a dawo da mace da wannan. Amma wannan ya saba ma jumhur, za mu ce ko ya saba Abu Hanifa da Imam Malik. Li'annal talaqa, inji shi Shafi, ya ce domin shi saki yazilun nikah, a gurinsa ya ce saki yana gusar da aure, ko mu ce yana gusar da saduwa ko kuma to. Amma dai magana mafi inganci, magana Imamu Abu Hanifa da Imamu Malik ita ce tafi, ana iya dawo da mace da a aikace ta hanyar binta ta ɓangaren sha'awa. Wa qala Ash-Shawkani, Imamu Shaukani, Allah ya masa rahama, babban malamin tafsiri ne, a cikin littafinsa Nailul Awtar ya ce wazahiru, abin da yake a fili, ma zaba ilaihi al-awwalun, abin da Imamu Abu Hanifa da Imamu Malik suka tafi akai, da annal idda muddatul khiyar, domin idda, zaman idda da kuka ji ana cewa lokaci ne na zaɓi. Hikima da Allah ya sanya idda lokaci ne na zaɓi tsakanin yarda da rashin yarda. Mun gane ko? Lokaci ne na zaɓi tsakanin ma'aurata na yarda da rashin yarda. Shi yasa ma aka ce mace kar ta tafi gida, ta zauna a gidan mijinta ta yi idda. Inda babu hikima, inda ba muharrama ce ko kuma an haramta masa ita, bai cancanta ya dawo da ita ba, da ba za a ce ta zauna a gidansa ba ta yi zaman. Wataƙila akwai wasu abubuwa da ya sa ya rabu da ita, ko dai ƙazamta ko dai rashin kyautatawa. To a zaman nan da ake a gida, wataƙila za ka ga kuma ta koma tana kwalliya, tana yin wanka a kan lokaci, tana kyautata masa, abin da ba ta yi ta dinga yi. Sai shi kuma ya ga kiya a shi kenan ma, sai ce to ya dawo da ita. Shi yasa sai Imamu Shaukani ce ai al'idda waqtul ikhtiyari, idda lokaci ne na zaɓi tsakanin ma'aurata, ko dai a gyara ko kuma me a ɓata. Shi yasa ayoyin da ayar da muka karanta wancan satin ba ku manta ba, wa idza qallaqtumun nisaa fa balagana ajalahunna fa amsikuhunna aw fariquhunna bil ma'ruf, fa amsikuhunna bil ma'ruf aw sarrihuhunna bil ma'ruf. Ko dai ku sake su, ku rabu da su, ku bari idda ta ƙare su tafiya su, ko kuma ku dawo ku ce kun dawo da su, ku riƙe su da kyautata. Kenan ko ku bari idda ta ƙare su tafi cikin kyautatawa, ko kuma ku bar su ku dawo da su a ci gaba da zama cikin kyautata. To shi yasa Imamu Shaukani ce li'anna al-idda muddatul khiyar, ya ce wal khiyaru wal ikhtiyaru, shi kuma zaɓi, yasihhu bil qawli, yana ingantuwa da ayi shi da baki, wa bil fi'li, kuma yana ingantuwa a yi shi da aikace. Kenan yana ingantuwa a ce an dawo da mace, ko kuma a yi wani aiki da ake nuna an dawo da ita ɗin, kamar bayanin da ya gabata. Wa zahiru qawluhu ta'ala, Imam Shaukani ya ce zahirin faɗin Allah madaukakin sarki wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna, ya ce wa qawlu sallallahu alaihi wa sallam, da kuma faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa murhu falyuraji'uha, ka umarce shi ya dawo da ita. Wa aka ce ya umarce shi ya dawo da ita? Ba mu kawo wannan isa hadisin ba ko?
Hadisin Umar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Sayyidina Umar, domin wani abu ya faru tsakanin Umar da Abdullahi dan Umar da matarsa, ko kuma yadda wata ruwaya ta nuna Umar dan Khattab, Sayyidina Abdullahi dan Umar ɗansa kenan, ya yi aure, ya auri wata mata, shi kuma Sayyidina Umar bai son auren, sai ya sa shi ya sake ta. Tunda Sayyidina Umar baya son auren, sai ɗan ya je ya auri, ya saki matar cikin jini. Kun gane ko? Ba cikin tsarki ba. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji labari, sai ce ta yaya zaka sa a sake ta, kai ka bar Sayyidina Abdullahi dan Umar ɗanka kenan ya saki mata cikin jini ba cikin tsarki ba? Sai ya ce to murhu, yi ma umarni, fal yuraji a ya dawo da ita. Suka ce shi ku Abdullahi dan Umar ya yi wannan sakin ne saboda biyayya. Kun gani? Biyayya ta sa shi ya saki mace ma ba lokacin da ake sakin mace ba. To a nan ma malamai sun yi saɓani, ban san mu shiga saɓani, shin wannan sakin ya afku ko bai afku ba? Wasu da yawa suka ce ya afku, amma dai an yi shi cikin laifi, kuskure. Shi yasa duk sakin da aka zo aka yi ma fatawa aka ce an saki mata tana jinin al'ada, za a tabbatar da saki. Sai dai mai saki ne bid'i, talaqul bid'i ake kiran shi. Saki ne bid'i, ba za a ci sakin bai yi ba, amma kuma dai ba za a irga wannan jinin a matsayin jini na farko ba a wajen idda. Sai ta yi tsarki, sannan wani sabon jinin ya zo, sannan a ce jini na farko kenan. In ta yi tsarki, in ka ɗauki ra'ayin wanda suka ce da tsarki ake yin haila, ake yin kai idda, idda take ƙarewa da tsarki uku. To yanzu idan ta yi wani ta samu tsarki, kakka irga wannan tsarkin na wannan jinin da aka sake ta a shi ka ce tsarki na farko. A'a, sai ta yi jini, ta yi tsarki, tsarki na farkon nan shine wancan, ba na wannan jinin da aka sake ta a ciki. Kaga dole mutane wasu tashi su karatu.
Gaskiya ne.
Yanzu wanda ya saki mata cikin jini bai irga tsarkin da za ta samu na farko bayan wannan jinin a matsayin jini tsarki na farko ba, sai ta yi wani jinin ta yi tsarki, saboda ya yi a kan lokacin da ba sakinta ba. Allah ya ce fa talliquhunna li'iddatihinna, ku sake su da iddarsu. To ban san shiga wannan mas'alar, tana da faɗi, bari mu je gaba. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, malam Imam Shaukani ya hada da aya wa buqulatuhunna haqu bi raddihinna da murhu falyuraji'ha, ka umarce shi ya dawo da matarsa. Kenan manzo Allah bayan ya faɗi wannan ya ce ka umarce shi ya dawo da ita. Yanzu idan ta yi tsarki, kun gane ko, sai ya jira, wato yanzu ya dawo da ita, idan ta yi tsarki, wannan tsarkin da ta yi, tunda yanzu ba magana dawo da ita aka yi, to a wannan tsarkin in ya ga dama ya sake ta, in ya ga dama, tunda yanzu ta samu tsarki kuma bai sadu da ita ba, in ya ga dama kuma ya riƙe ta. Kun gane ko? Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sa a dawo da ita dan ya gyara abun. Kenan ba a sakin mace sai a cikin tsarki, tsarkin kuma da ba a take ta ba. Wannan shine abin da ake so a karantar da mu. Yace annaha tajuzul muraja'a bil fi'li. Imam Shaukani ya ce to da wannan ne za mu tabbatar da cewa ya halatta a dawo da mace ta hanyar aiki ko runguma kamar yadda aka faɗa a can, ko taqbil, a mata a sumbace ta da sauransu. Yace li'annahu lam yukhassa qawlan min al-fi'l, domin ba a keɓance ƙauli ba da aiki. Min dawa'il ikhtisas fa alaihi bid-dalil. Duk wanda idda'a ikhtisas, ya kawo cewa ai kawai da magana za a iya dawo da mace, ya keɓance wannan magana, ya ce da magana kawai ake iya dawo da mace in an sake ta kafin idda ya ƙare, to ya ce dole ya kawo dalili. Zai Imamu Shaukani ya ce duk wanda ya faɗi magana dole ne ya zo da dalili. To wannan shine kenan muna iya ɗaukan mu ce ƙaunin jumhuriya, faɗin Abu Hanifa da Imam Malik shine magana mafi rinjaye, ana iya dawo da mace ta hanyar aiki ko kuma ta magana. Sai hukunci na gaba, Wanda wannan hukunci yana ana yawan tambaya a kansa, shine hal talaqu thalathin bi lafazin wahidin yaqa thalathan aw wahid am wahidan aw wahidatun, tunda talaq mu'annath. Kun gane ko? Shin saki uku a lafazi ɗaya, mutum ya gangaro ya ce ya saki matarsa uku, shin wannan sakin za a afkan masa shi uku ne ko ɗaya ne? Kun ga wannan kullum ana tambayan malamai, sai mutum ya je abin da ya aikata, wani ma ya ce ya sake ta saki 1000. Ana ba mu kissa wani mutum da matarsa ta ɓata mishi rai, ce ya sake ta saki 100 ya ce ko 1000. Sai ɗaya matar tasa take ba da haƙuri, ya ce haba mai gida ka, ya ce ke ma na sake ki saki 100 ko 1000. Ta biyun har ta uku, kai sai ta makota ita ma ta ce haba wane, sai ce ita ma an sake ta. Ya sake ta. Matan makoci ka saki matar da ba ta ka, sai aka gano ya zare. Ya zare tun da ya saki matar makoci, ita ma aka ce ya sake ta. To wannan kaga yana nuna to mas'ala sai ya ce dalla qauluhu ta'ala, faɗan Allah, wato faɗan Allah madaukakin sarki, at-talaqu marrata, wato saki ana yin sa guda biyu ne wanda ake iya a koma, mun karanta shi ko, at-talaqu marratan, sakin da ake iya ayi kome a cikin sa daga ɗaya ne zuwa biyu ko. To malai ce yayi nuni a bisa ala anna talaqa, cewa lalle shi saki yambagi an yakuna mufarraqan, ya zama ya kamata ko ya zama wajibi ya zamto a rarrabe. Kun gane ko? Marra ba'da marra, ɗaya bayan ɗaya. Kenan mutum ko da ya ce ya saki saki 1000, ɗaya za a tabbatar. Kun gane ko? In ji malam ya ce wa qad ikhtalafa ulama, amma malam ya faɗi ra'ayinsa a farko ko, ya ce amma fa duk da haka malamai sun yi saɓani, kuma saɓanin nan tsakanin tun daga lokacin sahabbai ne. Kun gane ko? Ya ce fi talaqi thalathin bi lafazin wahid, a cikin saki uku a lafazi ɗaya, shin wahidin hal yaqa'u thalathan aw wahidatan, shin zai afku guda ko zai afku uku ne ko guda? Yace an yi saɓani. Suwaye suka saɓa? Yace fa dhahaba al-jumhur sahaba, mafiya yawan sahabbai, wattabi'in da tabi'ai. Suwaye tabi'ai? Su ne me ɗaliban sahabbai, su ne tabi'ai ko? Wa a'immatul mazahib al-arba, da manyan limaman nan na mazhaba guda huɗu, su ne wa? Shafi'i, Malik, Abu Hanifa, Ahmad, sai wa? Malik, Ahmad, Abu Hanifa, Shafi. Ga su su huɗu dukkansu wayannan su ne a'immatul arba. Sun tafi ila annahu yaqa thalathan. Kun ji tashin hankali. Yace to wasu duka waɗannan da sahabbai mafiya yawa da tabi'ai mafiya yawa da gaba ɗaya a imma guda huɗu waɗannan na mazhaba duka sun tafi akan cewa saki uku a kalma ɗaya, saki uku ake a kalma. Amma za ku ji magana bi tafsir, za a zo tafsiri. Sai ce amma ma'al hurma, wasu suka ce ya afku amma tare da haramun, mutumin da ya haka ya yi haramci, ya aikata haram. Kun gane ko? Ya ce wa imma ma'al karaha, ko kuma wanda ya aikata haka sakin ya afku amma ya aikata makaruhi. Ala hasbil khilaf, ala hasbi ikhtilafihim fi fahmi al-ayati karima, a bisa yanayin saɓaninsu wajen fahimtar aya. Kun gane ko? To abin da kafin mu ci gaba, akwai maganganu masu yawa cikin wannan. Wasu suka ce idan ya ce ya sake ta saki uku, kun gane ko, ya ce ya sake ta saki uku, shin haka za a ce saki uku, ko kuma a ce a'a, ya zo ya ce ya sake ta, Ya kuma ya sake ta, ya kuma ya sake ta, ita ake nufi? Wasu suka ce a'a, ya ce ya sake ta kuma ya dawo da ita, ya sake ta ya dawo da ita, ya sake ta. Wasu suka ce haka ake nufi. Wajen fahimta ya za a afkar da sakin shi ma akwai saɓani. Kin gane ko? Amma bari mu je gaba, za mu ji duka tafsilat insha Allah. Allah dai ya sa lokacin ishe mu. Mala ya ce wa zahaba ba'd ahli zahir, amma wasu daga cikin malaman zahiriya irin su Dawud Zahiri da su bin Ibn Hazm az-Zahiri ila anna talaqa thalathun fi kalimatin wahidatin yaqa'u wahida. Ahli zahiriya irin su Imam Ibn Hazm da Dawud Zahiri da sauran man da suka tafi akan mazhaba, su suna bin doron nassin aya, suka ce saki uku a kalma ɗaya yana ɗaya za a afkar da shi, domin Ƙur'ani haka ya nuna, at-talaqu marratan, saki ɗaya bayan ɗaya haka yake. Kuma za mu ji wasu maganganu wanda za mu iya ɗaukan wannan maslaha. Bari mu ji abin da malam zai ce. Ya ce wa huwa qawlu Tawus wa madhhabu al-a'imma a imamiyya. Wannan shine kuma maganar babban malamin tafsiri Tawus, da kuma shine mazhaba ta imamiyya, wasu ɓangare na Shi'a. Wa qawlu Ibn Taymiya, haka nan shine qauli na Sheikhul Islam Ibn Taymiya, hujja ne shi ma a maganganu na addini, babban hujja ce. Shi ma ya tafi akan saki uku a kalma ɗaya saki ɗaya ake afkar da shi. Mun gane ko? Wa bihi akhadha ba'dul mutaakhirin, kuma da wannan hujjar ita ce malamai waɗanda suka zo a baya suka ɗauka. Domin idan ka ɗauki wancan ra'ayi, saki zai yawa, mata zaura za su ƙara yawa, dama sun yawa, zai ƙara zama yawa. Shi yasa magaba mataakhirai manzu malaman da ake da su na baya-baya, kamar ka ce daga ƙarni shekara 100 haka zuwa yanzu, mu ce haka, kun gane su, mu ce su ne mutaakhirin, to duka suna ɗaukan wannan ra'ayi. Kun gane ko? Na cewa saki uku a kalma ɗaya ana afkar da shi uku. Malam ya ce me yasa suke aka ɗauki haka? Ya ce min al-fuqaha'i kenan, wa bihi akhadha al-ba'd al-mutaakhirin min al-fuqaha, shine malamai na zamani na ƙarshe suka ɗauka daga cikin fuqaha, malaman fiqh, dafa'an lil harji anin nas, dan su tunkuɗe tsanani ga mutane. Da yawa ana bugowa malam sai ce to shine dai ya ce matarsa sakin ya sake ta saki uku, to ya ake ciki? Kun gane ko? Ya ce wa taqlilil hawadith talaq, kuma dan a karanta matsaloli da suke faruwa a cikin saki. Yanzu idan ka je ka ce za ka tambayi hukuma saki nawa aka kawo mata a wannan satin, sai ka sha mamaki a cikin Yamai kawai wanda aka kawo mata, wanda aka yi ba a sani ba. Kun gane ko? Ya ce wa firaran min mafasidil tahlil, da kuma a karamta ɓarnar da ke cikin samun mutum ya saki mata amma kuma ya je ya halatta wa kansa ita. Ya san ya yi saki kuma an ce mai uku ne, sai su je su ta fasikanci. Kun gane ko? To sai a ɗauki maslaha a yi aiki da ita. Kun gane ko? Bari mu je, zai kawo mana duka matsalolin abin warwarewar maganganu. Ya ce dalilin awwal, dalilin jumhur, istadallu jumhur ala wuqu'il talaq thalath bima yali. Jumhurin malamai sun afkar da saki uku a saki a kalma ɗaya saki uku saboda dalilansu kamar haka. Awwalan, na farko, inna Allah azza wa jalla, lalle Allah mabuwayi maɗaukaki, ja'ala li talaqi haddan, ya sanya ma saki haddi, iyaka. Allah ya sanya ma saki iyaka, kana da dama ka yi ɗaya, kana da dama ka yi biyu, kana da dama ka yi uku gaba ɗaya shikenan ko ba za ka fala ta hillu lahu hatta tankiha zawjan ghayra. Tunda Allah ya wannan tsari, ya baka dama ka yi ɗaya, ka iya dawo da ita a ci gaba da zama, ka yi biyu, duka ba matsala ba ne, har ka kai uku. To don me za ka ƙetare iyakan nan ta Allah ka je ka yi uku kai tsaye? Shi yasa suka ce dole a afkar da. Mun gane ko?
Wannan kenan shine mataki na farko. Suka ce to tun da haka ne, in dai har mutum an ba shi wannan dama sai ya ƙetare iyaka, ya je ya afka uku kai tsaye, to za a afkan masa da uku kai tsaye. Wa imma an ya jama'uha au yufarriquha, suka ce in ma mutum ya ɗauki ɗaya ɗaya ya yi ko ya haɗa, shi ya zaɓa, Allah ya bambance masa. Wal islam qad arshadahu, shi dai musulunci ya shiryar da shi ila ma huwa al-afdal wa aslah, ya shiryar da shi abin da yake yafi yayi ɗaya ya bari. Kun gane ko? Kuma ya shiryar da shi abin da yafi zama maslaha, yafi inganci. Fa iza jawaza haza, idan ko ya zo ya ƙetare iyaka akan wannan, ila ma fihi dai aw tadyiq, zuwa ga abin da yake mai kunci. Me mai kunci? Shine saki uku wanda ba shi da sararawa, ko ba haka ba? Maimakon ya ɗauki ɗaya ko biyu, to sai ce tadayyaqa alaihi akhadha hu bi nafsi, shine ya ɗauki wannan tsanani ya ɗora ma kansa, sai a bar shi da ra'ayinsa. Ra'ayi na biyu, magana ta biyu da suka kawo, da suka ya ce ma rawahu anna rajulan ja'a ila Ibn Abbas. Magana ta biyu da yasa jumhur suka riƙe wannan abu, ce wani abu da ya faru, wani mutum ya zo gurin Abdullahi dan Abbas, yake cewa da shi ya saki matarsa saki uku. Mujahid yake cewa sai Sayyidina Abdullahi dan Abbas ya shiru ya ƙyale wannan mutum. Ya ce hatta zanantu annahu radduha ilai, har sai muka zaci ko Abdullahi dan Abbas zai dawo masa da matarsa. Ya ce wa Abdullahi dan Abbas na ya saki matarsa saki uku. Abdullahi dan Abbas sai shiru ya fita batunsa, ya ƙyale shi. Daga cikin ɗaliban Abdullahi dan Abbas suka ce har mun zaci Abdullahi zai ce ya dawo da matarsa, ya dawo masa da matarsa. Can sun maƙala, sai Abdullahi dan Abbas ya ce yutalliqu ahadukum, sai mutum ya zo ya saki, ɗaya daga cikin ku ya zo ya saki matarsa, ya lalata komai. Thumma ya ƙulu ya ibn Abbas, sannan sai ya zo ya ce ya ibn Abbas, ya ibn Abbas, ya kai Abdullahi dan Abbas. Ya ce wa inna Allah ta'ala ya ƙulu, bayan Allah madaukakin sarki yana cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita. Yanzu wanda ya saki uku lokaci guda ya ji tsoron Allah? Ya ce tun da bai ji tsoron Allah ba, kaga dama Allah ya ce wanda ya ji tsoronsa shi zai ba mafita. Da ya ji tsoron Allah saki nawa zai? Ɗaya ko biyu. Sai Allah ya ce to ai kana iya ka dawo da shi ko? Ya ce to Abdullahi ɗan Abbas ya ce wanda bai ji tsoron Allah ba, ba a bashi mafita. Kun gane ko? Ya ce to kaga wa innaha wa innaka, kai ko wanda kai saki uku a kalma ɗaya lokaci guda, ya ce lam tattaqillah, baka ji tsoron Allah ba, falam ajudu laka makharajan, to dan haka ba zan samu maka mafita ba. Kun gane ko? Asaita rabbaka, ka saba Ubangijinka. Shi ko Allah ya ce wanda ya ji tsoronsa shine zai samu mafita. Wa banat minka imra'ataka, to yanzu matarka ta yi nesa gare ka, ka je ka yi haƙuri kawai. Kaga wannan Ibn Abbas an rawaito, Ibn Abbas ya faɗa haka. Magana ta uku, suka ce jumhur sun kafa hujja da afkuwar saki wato uku a kalma ɗaya bi ijma'i sahaba, saboda ijma'i na sahabbai. Lokacin Sayyidina Umar ɗan Khattab saki yayi yawa. Kun gane ko? Da tun lokacin manzon Allah da Abubakar ba a afkar da shi, ba saki, dukkan an yi saki matsayin ɗaya yake. Lokacin Umar sai sakin yayi yawa. Kun gane ko? To daga nan sai Umar suka yi ijma'i, sai ya haɗa sahabbai ya yi hukunci, ya ce duk wanda ya saki matarsa, kun gane ko? Kamar yadda ya kawo kisa, ya ce wastadallu bi ijma'i sahaba hina qada Umar bin Khattab radiyallahu anhu wa aqarrahu alayhi wa lam yunkiruhu ahadun min as-sahaba. Sayyidina Umar ya ce to tunda yanzu saki yayi yawa, to na mai da duk wanda ya saki matarsa saki uku a kalma ɗaya ya zama saki uku za a afkan masa. Ya ce wannan kuma sahabbai suka yadda da shi. Wa qad dhahaba al-Bukhari ila wuqu'u thalathi. Hakanan shi ma Imam al-Bukhari ya bi wannan, ya ce yana afkar da saki uku a kalma ɗaya a matsayin saki. A tsaki uku Yana ko kuma wa dhahaba al-Bukhari ila wuqu'i thalathi, shi ma Bukhari ya tafi akan saki uku a kalma ɗaya saki uku ne. Domin me yasa mala ya ce wa tarjama ala hadhihi al-aya bi qawli, domin Imam al-Bukhari yayi tarjama, yayi babi a bisa faɗin, ya ce babu man ajaza talaqa thalathin, babin da ya zo dan ayi bayanin wanda ya wato ya halatta, babi da ya halatta saki uku a kalma ɗaya saki ukun ne kuma ya tabbata. Mun gane ko? Sai ya kawo aya ce bi qauli ta'ala at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Amma kuma ya kawo sunan babin da cewa duk wanda ya yi saki uku a kalma ɗaya saki uku ya afku. Amma menene ya kai sai ya kawo kuma ya buɗe babin ya ce Allah ya ce a talaqu marratan. Shi a nan sai ya fassara sakin da ake iya a dawo daga ɗaya ne zuwa biyu. Kana iya ka saki mace sau ɗaya kafin ta gama idda, saki ɗaya ka ce ka dawo da ita. Kana iya ka ce wa mace ka sake ta saki biyu kafin ta gama idda ka dawo da ita. Sai ya kawo wannan. Amma in ya kace uku to ya afku, babu maganar dawowa hatta tankiha zojan gaira. Waɗannan su ne da kuma wasu maganganu da yawa da aka yi akan wato duk wato ittifaki na sahabbai akan saki ɗaya, saki uku a kalma ɗaya saki uku ne. To bari mu tafi hujja ta malamai na biyu. Wa hujjatul fariq ath-thani wastadallu al-qa'iluna bi wuqu'i talaq ath-thalath wahida bima rawahu Ahmad wa Muslim min hadisi Tawus bin ibn Abbas أنه قال كان الطلاق على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي بكر. Sun kafa hujja da hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, wanda Imam Ahmad ya rawaito shi, Imam Muslim ya rawaito shi. Hadisin Tawus ya ce shi kuma daga Abdullahi dan Abbas ya ce, Abdullahi dan Abbas yake cewa saki ya kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da zamanin Sayyidina Abubakar, saki wato da kuma shekara 2 ta khilafa ta Umar ɗan Khattab bayan Sayyidina Abubakar kenan. Dukkaninsu ana yin wato saki uku ana bayar da shi ne akan saki ɗaya. In mutum ya saki matarsa a lokaci guda saki uku a kalma ɗaya, ana cewa menene? Ana afkar da shi saki guda lokacin sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar da kuma shekara 2 ta mulkin Sayyidina Umar. Kun gane ko? Amma faqala ya ce, faqala Umar bin Khattab, sai Umar dan Khattab ya ce, innan nasa, lalle mutane qadis ta'jalu fi amri, hakika suna yin gaggawa cikin wannan al'amari na saki, suna yin abin da suka ga dama. Fakanat lahu fihi, sai Sayyidina Umar ya ce to yanzu abin da za a yi, duk wanda ya yi shi a afkan masa ya zamto ya yi shi uku, za a afkan masa da shi ga baki ɗaya. Kun gane ko? Babu maganar a ce ya a afkan masa da guda ɗaya. Wannan kenan. Sannan suka ce inna Allaha qad farraqa at-talaqu bi qawli, kuma hakika Allah ya rarraba saki da faɗin sa at-talaqu marratan, ay marra ba'da marra. Kun gane ko? Wa kana marra ba'da marra la yamliku mukallif iqa'uhu dufa'atan wahidatan. Shi yasa mutum bai isa ya afkar da shi lokaci guda ba, domin Allah ya ce marratan, su kuma suka ce marra ba'da marra. Kun gane ko? Dufa'atan wahida, mutum baya labudda tafriq, kenan babu makawa sai mutum ya raba su. Walau qala, ko da ya ce ashhadu billahi arba'u shahadatin inni lamina sadiqina, kenan maganar li'ani ne ake magana. Ko li'ani da aka ce ana rabuwa, aka ce saki guda ake yi, duk ko da mutum zai ce ya kafa ya yi shaida da shaida guda huɗu, ana afkar da shi saki guda ne. Ba a yin saki uku a lokaci guda. Sai dai shi la'ani yana da bambanci. In mutum an riga an rabu, ko da su kaɗai suka rage a duniya, ba za su ƙara komawa su auri juna ba. In dai aka riga aka kore, wato miji ya ce wannan cikin ya kama matarsa ta yi zina, cikin aka samu ɗa, ya ce ya yi kore shi, shi ya yi la'ani. To in suka yi la'ani suka yi wannan rantsuwa, to ko da su kaɗai za su rage a duniya, ba za su dawo su auri juna ba. Kun gane ko?
Suka kawo wannan suka ce shi ma a matsayin guda ake ɗaukansa. Duka sun kawo. Ƙarshe dai a Shehu Sabuni ya yi magana, bari mu karanta maganarsa tunda maganganu suna da yawa. Aqulu kullu ma mastudilla bihi al-fariq ath-thani la yuqawwi ala radda adillati al-jumhur. Yace da abin da malamai wato na biyu za su faɗa ba zai mayar da martani ga maganar jumhuri ba, domin jamhurin nan sahabbai ne da kuma tabi'ai da manyan a'imma. Mun gane ko? Wa kafa bi hadha ijma'an hujjatan wa burhanan. Ya ishi ma wannan magana ta zamto tana da ƙarfi saboda ijma'in da ke ciki da kuma dalilan da ke ciki. Amma dai ne an samu kuma lokacin manzon Allah da lokacin Sayyidina Abubakar da wasu lokuta na Sayyidina Umar an samu cewa ana afkar da shi saki uku a kalma ɗaya, saki guda. To shi yasa su almutaqaddimina suka ɗauki wannan ra'ayin, kuma saboda matsalolin da ake ciki a yanzu. Idan fa malaman suka yadda aka bi mazhabar ta farko, aka bi jumhur, aka bi ƙaulin jumhur, ba su da tsoron Allah mutane irin na wancan lokaci, ko ba haka ba? Wancan lokacin akwai tsoron Allah, mutum ma zai je ya aikata zina ya zo ya ce ai mai hukunci ya yi zina. Amma yanzu mutane na yanzu, wanda zai je ya nemi wani ya auri matar ya ce ka sako ta kan ma ka yi shimfiɗa ɗaya da ita, ya ba shi ‘yan kuɗi kuma ya karɓa ya saka mai. Manzo Allah kuma ya tsine wa almuhallil wal muhallal lahu, da wanda zai halatta wa mutum mata da wanda za a halatta wa, duk Allah manzo Allah ya tsine musu. Wanda zai je ce ya saki matarsa saki uku, ya je ce wani ya aura kuma ya sako mai ita ya aura, da masu musanyan mata da waye duka fa yanzu a wannan zamanin fitina. Kaga ko mutum ya saki matar shi uku, ai gwara ka ɗauki ra'ayi na mutaakhirina ka ce to a kiyaye ka a sake, musamman ka ga yayi nadama ka ce ɗaya ne, amma ka sake irin wannan ganganci, kai mai nasiha. Kun gane ko? A komar da auren. In ma ba a yi haka ba, sai a je ana ta yi wani auren kuma su ci gaba da randebu, ana haɗuwa ana fasikanci. Duka waɗannan ya sa don an guji wannan abubuwan aka ɗauki mazhaba ta mutaakhirina aka yi fatawa a kanta. Duka saboda dai kuma akwai hujjoji da dalilai masu yawa da malamai suka kawo. Imamu Shaukani ya yi bayani da yawa cikin littafinsa Nailul Autar da kuma manyan malamai. Saboda lokaci bari mu yi ƙoƙari mu ƙarƙare har mu samu ko mu ƙara ko da aya guda. Bari mu tafi nukuta ta gaba. Hal yubahu lizawji akhdhi al-mal muqabil at-talaq? Shin yana halatta miji ya karɓi wani abu a maimakon sakin matarsa? Mutum yana halatta in ya saki matarsa ya ce a dawo masa da abin da ya ba da na aure ko sadaki ko wani abu? Malam ce amara Allahu inda tasrihul mar'a an yakuna bi ihsan. Kun gane ko? Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni ga maza idan za su saki mata, wato na yi tsallake, afuwan, kafin nan shikenan. Mas'alar da na ɗauke ita tana da alaƙa da mas'alar da muka yi ta at-talaqu marratan, mun tattauna ta. Abin da dai mafi yawan malamai suke tafiya a kai shine saki ya zamto ɗaya bayan ɗaya, shine abin da yafi, shine kuma wanda yake hikima, wanda mutum shari'a ta duba ta san rauni na maza, mutum zai iya rabuwa da abu kuma daga baya ji yana begen wannan abin, shi yasa aka shar'anta shi. To mu je wannan wato aya, Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni cewa idan za a rabu da mace ko an rabu da ita a yi mata ihsani, ko ba haka ba? Wa naha az-zawju an ya'khudha shay'an, kuma yayi hana namiji ko miji ya karɓi wani abu lokacin da ya saki matarsa, cewa ya ƙwace wani abu wanda ya bata saboda wato yana ganin sun rabu. Mun gane ko? Aka hana karɓar wani abu na daga sadaki wanda ya bayar. Illa fi halatul khawfi alla yuqima hududallah, sai dai a halin da mace ta bijire ta ƙi biyayya da zama na tsakani da Allah ga miji, sai miji ya ga cewa lalle wannan matar ba ta da kirki, ko kuma ma yana zarginta da fasikanci, ko kuma tana yin nushuzi a cikin zamantakewa, To a nan kai ya gangancin ya saki mata, ya matse ta, ya takura mata yacce za ta nemi a rabu da ita. To in dai mace ta zo ta ce a rabu da ita, to a nan akwai kuma abin da zai biyo baya. Sai a ce to in dai rabuwa take so, miji ya ce yana son ta, ta ce sai ta rabu da shi, sai a yi kul'i, sai ta dawo masa da abin da ya kashe na sadaki na aure, ta dawo masa da shi, sannan ya sake ta, domin kada ya sake ta ya hasarar dukiyarsa. Amma matuƙar ba mace bace take da laifi, to wannan zai zauna ya ci gaba da haƙuri. In ko ya sake ta, ba abin da zai karɓa, abin da ta ci na sadaki ta ci. In gane ko? Shi yasa kada ka yarda mace ta fusata ka nan da nan ka sake ta, musamman sabon aure ne. A yi haƙuri wani mana, ka yi haƙuri ka ci gaba da riƙe ta. In ta matsa sai a rabu, sai ka ce to ai kuli. Kuma Allah ya wadata ka, ba ka da matsala, kana da abin da zaka auro wata, to ka haƙura da ita, sai ka rabu da ita. To wannan shi kaɗai ne shi ma abin da za mu ɗauka a ciki kenan. Kuma suka ce kuli idan an yi shi saki matsayin saki ɗaya ne, ba laifi. Sai dai shi suka ce a inda suka yi saɓani, suka ce idda ta hul'i zai zamto tsarki nawa, tsarki ɗaya ko tsarki uku? Suka ce Abdullahi abin nan Sayyidina Usman ya ce ai wato tsarki guda ya isa. In gane ko? In ta yi jini guda ta yi tsarki, sai ta tafi ta je ta yi aurenta. Suka ce to amma shi babu a ce ai komai, sai dai in daga baya a dawo a yi ɗaura abu sabo. Kun gane ko? Babu, tun da iddata ma ba ta da tsayi. Wannan dai daga cikin maganganun malamai. Sun yi maganganu, waqtalafa al-fuqaha hal al-khul'u fasqun aw talaqun. Wasu suka ce saki ne ko ma ba saki ba ne. Kun gane ko? Wasu suka ce saki ne, wasu suka ce a'a ba saki ba ne, faski ne, warware aure ne. Fa zabal jumhur ila annahu talaq, amma jumhurin malamai sun tafi akan wato kul'i, mace ta ba da kuɗi a rabu da ita, saki ne, sai dai saki ne wanda yake ana afkar da saki guda. Kun gane ko? Wa qala Shafi'i fil qadim innahu fasqun, amma Imam Shafi'i shi ya ce faski ne. Wal fa'idatul khilaf, fa'ida ta saɓani da za a samu, tatihiru fi ma idza khala'aha hal tahsabu alaihi talaqun am la. Kun gane ko? Wal adillatu ala hadhihi al mas'ala tutibu fi al kutub al furu. Yace inda aka tattauna mas'alar, shin ya za ta irga in an ɗauke shi saki guda, ya za a yi ta yi iddata? To maganganun malamai suna da yawa a cikin littattafan furu, littattafan fiqh, amma mun ce dai an samu ruwaya daga Sayyidina Usman ya ce za ta yi jini ɗaya ta yi tsarki, shikenan ta gama wato idda. Sai hukunci na gaba: ma hukumu mutallaqa thalathan wa hal tahillu lizawj al-awwal? Wato shi ma nan a gurguje mun tattauna shi. Hukuncin macen da aka sake ta saki ya kai uku, shin tana wato halatta ga namijin da ya sake ta saki uku? Wannan Allah ya ce fala tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghaira, ko sai ta yi wani aure sahihi. Muka ce auren da wancan mijin kuma ya yi kwanciya aure da ita. Ko da sun yi aure sahihi, in wancan bai take ta ba, ta baro shi, ta fusata shi ya sake ta, har yanzu ba za wancan miji na farko ba zai aure ta ba. Dole sai ta yi aure sahihi kuma wancan mijin ya yi kwanciyar aure da ita, sun rabu, sannan ta dawo ta halatta ga miji wanda yake na farko. Kun gane ko? To wannan shine. Bari mu karanta mas'ala ta ƙarshe sai mu karkare da ita. Mas'ala ta ƙarshe shine nikahul muhallil wa hal huwa sahihun am batil. Aure wanda zai auri mace dan ya halatta wa wani, shi auren ma ya inganta ko bai inganta? Suka ce al muhallil bi kasril lami, muhallil kenan, huwa alladhi yatazawwaju mutallaqa thalathan, shine mutumin da zai auri macen da aka saki saki uku, bi qasdi an yuhallila lizawji al-awwal, da niyyar wai ya halatta wa mijin da ya aura na farko, dan ya halatta masa. Wa qad sammahu alaihi salam, haƙiƙa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ambaci wannan miji bi Wannan na biyun bitaisil musta'ar. Kun gane ko? Bunsurun aro. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa wa mijin nan nabi da aka aura sunan shi bunsurun aro. Kaga kowanne suna ya ishe ka suka wanda aka ce masa haka manzo Allah ya kira shi taisil musta'ar. Fa fi hadith sharif ala ukhbirukum bitaisil musta'ar, shin bana ba ku labari da wanda ake nufi da bunsurun aro ba? Qalu bala ya rasulullah, suka ce ya na'am, haka a ba mu labarin sa ya manzan Allah. Qala huwa al muhallil, shine mai halattawa wani ƙato mace. Bari mu fassara shi mu ma da yadda muke so. Mai halattawa wani ƙato mata bayan Allah ya haramta masa, kai kuma kai yadda zaka ka halatta masa. La'ana Allahu al-muhallil wal muhallal lahu. Allah ya la'anci, ya tsine ma wanda yake halattawa da wanda ake halattawa. Wanda zai auri mace dan ya saki wani ƙato ya aura, to da shi da wanda zai auren dukkan Allah ya tsine musu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi sahihi ne, Ibn Majah rawaito shi, haka nan Imam al-Baihaqi da Hakim duk sun rawaito wannan hadisi, ingantacce ne. Kenan abin da yan uwa, wato wannan duk yana nuna mana wato hukunce-hukunce na shari'a, mutum in bai san su bai je ya karance su, kada ya dinga yin aiki da ka. Komai da ka sani addini ya yi bayaninsa filla-filla, ya rage ka je makaranta ka koya. Kakka raina wato lokaci, ko da awa guda ka samu na sati ka tafi da ka ɗauki littafin Lahallari, Akdari, kana zuwa gaban malami yana karanta maka ko da layi uku uku ne duk sati kana ɗauka, wallahi ya fi ka zauna ba ka yin karatu. Duk abin da ka sani a shari'a an tattauna shi, sai dai in mutum bai sani ba ya je ta abubuwan da yake so a cikin addini, wanda kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato neman ilimi wajibi ne ga mutum musulmi da musulma. Mun gane ko? Shi yasa za ka gani ba bai halatta mutum a ce ya ga wani lokaci ya ware shi ya gama neman ilimi. Abinda ake so ka ci gaba da neman ilimi na addini tun daga zanin goyo har zuwa likkafani. Mas'aloli na addini suna nan a cike an tattauna su, ya rage mu je makaranta mu karanta su. Wannan kuma duk ana yi don a gyara zamantakewa ta auratayya. Allah subhanahu wata'ala ya sanya abin da muka faɗa na daidai albarka, ya ba mu ikon aiki da shi, abin da kuma muka yi na kuskure Allah ya yafe mana ya gafarta mana. A nan ya kamata mu dakata kafin mu rufe. Kun san cewa wato yau muna 28 ga watan Zulqa'ada, idan nan da koran Lahadi ko Litinin muna iya waye gari 1 ga watan Zulhajj. Wannan kwanaki 10 manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falalarsu da irin ayyukan da ya kamata wato mu ribata a wannan lokaci. Lokaci ne wanda Allah da kansa ya rantse da shi, ya ce wal fajr wal yalin ashr. Allah ya ce ya rantse da lokacin alfijir. Duk abin da kaga Allah ya rantse da shi, wannan abin yana da girma, yana da falala. Sannan ya ce wala yalin ashr, da kuma kwanaki 10. Malamai da yawa mufassirun sun ce wa'annan wuni guda 10 na wato Zulhajj ake nufi. To ayyuka na alkhairi, manzo Allah ya ce babu wasu ayyuka, babu wani aiki da mutum zai yi ya samu falalar da mutumin da zai aiki a irin waɗannan kwanaki guda 10. Sahabbai suka ce ko da wanda zai fita yaƙi dan Allah? Ya ce eh, ko da wanda zai fita yaƙi saboda Allah, sai dai in ya fita da dukiyarsa da kansa da iyalinsa da komai nasa, bai dawo da komai ba, shi ma bai dawo ba, sai dai wanda ya tafi haka shine zai kai matsayin wanda ya aiki a ɗaya daga cikin kwanaki na wato Zulhijja. Allah ya ba mu ikon ribatar wannan aiki. Kowane aikin alkhairi, kakka ce sai azumi kawai. Duk wani aikin alkhairi, taimako, duk wani aikin alkhairi. Shi yasa suka ce da wuni guda 10 na farko na Zulhajj da ashrul awakir na Ramadan, wanne ya fi har saɓani aka yi wajen malamai. Sai suka tsaya a matsayar cewa to wunin, in wunin ne ba su kai na 10 na Zulhijja, amma in dararen ne to a nan ne na Ramadan ne. Mun gane ko? Kenan yinin, wasu suka ce yinin guda 10, yini 10 na farkon Zulhijja ya fi yini 10 na ƙarshen Ramadan.
Dararen ne 10 suka fi wato na wato Zulhijja na farko, 10 na farko na Zulhijja. Wannan duka dan a nuna maka falalar wa'annan kwanakin, kuma kada a mance da uwa uba azumin Arfa, wanda zai kasance a 9 ga wata. Mu daure mu azumta duk da yanayin zafi da ake ciki, a daure a yi azumin Arfa. Yana da falala, yana da matuƙar mahimmanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an kankarewa zunubai, zunuban da mutum ya aikata na shekarar da ta gabata ko da kuma shekarar da za ta zo, ko in ban manta ba. Haka ne hadisin yake ko? To kaga mutum yayi ƙoƙari ya ribaci wannan azumin. Sannan ga mahajjata wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba su ikon a ziyartar ɗakin Allah don yin aikin hajji, su kuma akwai ibadu da su tsayuwa Arfa da sauransu. Allah ya sa su yi hajjil mabrur, ya zamto hajji wacce take tsarkakakka, wacce manzo Allah ya ce laisa laha jaza'an illa aljanna, ba ta da wani sakamako sai aljanna. Mu kuma waɗanda ba mu samu damar zuwa ba, Allah subhanahu wataala ya nuna mana lokacin da za mu je mu sauke wannan nauyi da Allah subhanahu wataala ya ɗora wa kowane musulmi so ɗaya a rayuwarsa. Aikin hajji farilla ne, ɗaya daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allah subhanahu wataala ya sa a yi idi lafiya, a yi kuma sallah lafiya, a dawo a ci gaba da karatu. Wanda duk Allah ya bawa ikon zai yi layya, kuma akwai abin da aka ce yana daga cikin sunna, kada ka aske kanka daga goman ƙarshe ta fara, kada ka yanke akaifa, amma kamar yau da gobe duk kana iya ka yi aski ko yanke akaifa, amma daga goman nan ta farko ta fara za ka yi haƙuri. Amma sunna ne, inda mutum ya yi ba a cewa ya saɓo, ya dai rasa wannan lada na sunna, amma zai yi layyar shi lafiya. Amma in kana so ka dace da sunna, daga goman ta shiga kakka yanke akaifa, kakka cire gashi har sai ka yanka abin yankakka. Kuma a yi ƙoƙari a sa ikhlasi wajen layya. Layya ibada ce ba al'ada ba ce. Kada ka yi ta don ka samo wa yara nama su ci. Allah baya buƙatar nama. Abinda Allah yake buƙata a yi don Allah, a zubar da jini saboda Allah. Kun gane ko? In bakka da shi kakka damu, kuma yanzu Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa al'ummarsa. Amma in kana da shi ko kina da shi, mata da yawa sai su ga kamar ma wai babu su alayya, sai ga suna da kuɗi sun fi maza, amma kuma ba sa yin layya. To ko mata suna layya, kuma maza, mace da namiji kowa na iya yanka wa kansa layyarsa, haka aka fi so. In mace kuma ta kasa yanka ma kanta, sai ta sa a yanka mata, ko shi namijin. Ba wani abu ba ne wanda yake mai wahala. Za ka sa dabbarka ta kalli gabas, ka yanka, in za ka yanka ka ce bismillahi Allahu akbar, shikenan. Ba sai ka faɗi ka ce ana cewa liman to fa wannan dabbar da sunan liman, da sunan Ahmad, da sunan wane ne, ba suna duka Allah ya sani. Ta zuciya Allah ya san abin da ke biya, sai an ambaci sunayen wanda aka ba. Kawai ka kudirce niyya, in an yanka an yanka wanda aka yanka. Allah ya ba mu iko. Allah ya Assalamu alaikum. Ko akwai tambaya wacce take a
Wajen
sai da shi ko kuma sahi.
In dai.